Alhamis 1 ga watan Janairun 2026 ake sa ran sabuwar dokar haraji ta fara aiki a Najeriya, duk da kiraye-kirayen da ɓangarorin masana tattalin arziki da 'yan fafutuka har ma da 'yan adawa ke yi ga gwamnatin wajen ganin ta aje batun harajin, musamman ganin yadda jama'ar ƙasar ke cikin yanayi da matsi da kuncin rayuwa. A wani sako da shugaban Najeriya Bola Tinubu da kansa ya sanya wa hannu a jiya Laraba, ya ce babu makawa dokar harajin za ta fara aiki a yau da nufin tattara kuɗaɗe ga gwamnati, wanda ya ce maimakon tsanantawa za ta ma taimaka wa masu ƙaramin ƙarfi ne saɓanin yadda ake hasashe. A Najeriya dai babbar kotun ƙasar da ke Abuja fadar gwamnati ta ɗage ranar ci gaba da sauraron ƙarar da aka shigar wadda ke ƙalubalantar sabuwar dokar harajin Bola Tinubu zuwa ranar 9 ga watan da muke na Janairu, yadda take amincewa da buƙatar dakatar da shirin aiwatar da dokar. Mambobin majalisar tuntuɓa a jamhuriyar Nijar sun fara muhawara kan sabon dokar da gwamnatin sojin ƙasar ta sanar a makon jiya na mallakar jama'a da dukiyoyinsu wanda gwamnati za ta iya amfani da su idan buƙatar hakan ta taso don yaƙi da matsalolin tsaron da suka dabaibaye ƙasar, batun da ya janyo cece kuce a ciki da wajen ƙasar. Bayan hare-haren Amurka a makwabciyar ƙasar Najeriya ne Nijar ta sanya wannan doka don zama cikin shirin kota kwana da nufin kange ƙasar daga yiwuwar fadawa yaƙi, sai dai jama'a da dama sun yi adawa da matakin. Ƙasashen Mali da Burkina Faso sun bi sahun Nijar wajen haramta wa Amurkawa bizar shiga ƙasar don mayar da martani ga matakin Donald Trump na baya-bayan nan da ke sanya ƙasashen a sahun waɗanda za su daina samun bizar shiga Amurka saboda dalilai na matsalolin tsaron da suke fuskanta. A jiya Laraba ƙasashen na Mali da Burkina Faso suka sanar da matakin cikin wasu mabambantan sanarwa da suka fitar da ke nuna cewa kamar yadda Amurka wato za ta riƙa hana 'yan ƙasashen biza, su ma babu ko ba Amurke guda da zai samu bizar shiga ƙasashen biyu na yammacin Afirka. Janar Mamadi Doumbouya ya lashe zaɓen Gini da rinjayen kashi 86.7 na yawan ƙuri'un da aka kada, kamar yadda yake ƙunshe a sakamakon da hukumar zaɓen ƙasar ta wallafa a shafinta. Doumbouya, wanda ya buƙaci wato wanda ya ƙwaci mulki a shekarar 2021 bayan juyin mulkin da ya jagoranta, na shirin halasta shugabancinsa, lamarin da ya sanya shi shiga zaɓen da aka tsara bayan matsin lamba daga ƙungiyoyin fararen hula da ke son ganin ƙasar ta koma ƙarƙashin mulkin farar hula, ko da ke an gudanar da zaɓen ba tare da baiwa manyan 'yan adawa damar shiga a dama da su ba. Shugaban Somaliya Hassan Sheikh Mahmud ya bayyana cewa yankin Somaliland da ke ikirarin ɓallewa daga ƙasar ya amince da baiwa Isra'ila waje don tsugunar da Falasɗinawa. Haka zalika zai baiwa ƙasar ta Yahudu makekin fili don gina sansanin da za ta yi amfani da shi wajen sanya idanu kan Falasɗinawan. Kalaman na shugaba Mahmud na zuwa kwana guda bayan ƙaƙƙarfar zanga-zangar da aka gani a wasu birane na Somaliya da ke nuna rashin amincewa da baiwa Isra'ila damar shiga yankin wadda suka bayyana da bala'i. Asusun tallafawa ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya bayyana cewa fiye da rabin yaran da ke rayuwa a sansanin Umbaru na jihar Arewacin Darfur a Sudan na fama da matsananciyar yunwa da ke buƙatar kulawar gaggawa. Garin na Umbaru na cikin yankunan da tawagar majalisar ta ziyarta a izinin da ta samu a baya-bayan nan dangane wa idan ta halin da fararen hula ke ciki a yankunan da mayaƙan RSF ke ci gaba da yi wa lugudan wuta da kuma waɗanda suka yi wa ƙawanya. Faransa ta fara wani shirin sanya dokar takaita amfani da wayoyin salula da kuma shafukan sada zumunta ga yara 'yan shekaru 15 zuwa ƙasa a wani yunkuri da ta ce zai kange barnar da take gani. Tun a shekarar 2018 Faransa ta haramta amfani da wayar salula ga yara 'yan makarantun firamare da karamar sakandare da ma duk wani yaro da ke tsakanin shekaru 15. Su dai a wannan karo bayanai sun ce dokar na shirin shafar yaran da ba su kai minzali ba ko a wani matakin karatu suke. Ko a 2023 sai da Faransa ta umarci ilahirin kamfanonin da ke tafiyar da shafukan sada zumunta su sanya tsauraran dokoki wajen ganin yara ba su samu damar buɗe shafukan ba har sai da izinin iyayensu.